Bayan haka ‘yan uwa, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna wannan rana mai albarka da muke haɗuwa don wato karanta wannan littafi mai albarka, littafin al-Imam Tahawi wanda ake kira al-Aqidatu Tahawiyya, wanda yau muna Talata 2 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya yi muwafaka da 6 ga watan 8 miladiyar Isa ɗan Maryam in ya inganta 2024. Za mu tashi inda muka tsaya a karatunmu da ya gabata, inda malar ce wa qalu wa tasalsul lafdhun mujmal. Wato su almutakallimin sun ce at-tasalsul, abin da ake ce matasalsuli, wato a yi ƙirga abu daga kaza sai kaza. A ce yanzu kaza me ya haifar da kaza, a ce kwai. An fahimta ko? To wane ne kwai na farko wanda shi ya fara haifar da kaza da shi ne tasalsul. Yace to at-tasalsul lafzun mujmal, kalmar tasalsuli lafazi ne dunkulalle, lam yarid bi nafihi wala ithbatu kitabun wala sunna. A cikin alqur'ani ko sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam babu wato wani nassi da ya zo na tabbatar da shi ko kore shi, li yajiba mura'atu lafzi, wanda har zai sa a kula a wajabta kula da lafazin tasalsuli. Wanda kuma shi tasalsulin nan malamai sun kasa zuwa kashi uku: akwai tasalsulin wajib, akwai tasalsulin mumtani, akwai mumkin. Yace wa ka tasalsuli fil mu'athirin muhal mumtani'un li dhatihi. Wa tasalsuli ga mu'athirin, wato halittu na Allah, abun da ya zo a duniya a ce ayi tasalsuli, to abu ne korarre kuma an hana shi ga shi kanshi. Wa huwa an yakuna mu'athiruna kullu wahidin minhum istafada ta'thirahu mimma qablahu ila ghaya. A ce kowa ya samu ne saboda wanda aka yi ne har zuwa ga har akai gaya, wanda wannan abu ne wanda ke an hana shi. Wa tasalsulul wajib, amma tasalsuli wanda an wajibi, ma dalla alaihi al-aql wa shar, tasalsulin da hankali da shari'a ta tabbatat, min dawami af'alir rabbi ta'ala fil abad, wanda ke nuna dawama ayyuka na Allah subhanahu wata'ala wato har abada. Aikin Allah ba zai gushe ba, zai ci gaba da yi ne har abada, ba ran da aikin Allah zai kare. Wannan shine tasalsuli wanda an wajibi. Wa annahu kullaman qada li ahli aljannati na'imun uhditha lahum na'iman akhar la nafada lah. Wanda wannan tasalsulin ya wajabta muna ko ya hukuntar da cewa 'yan aljanna ni'imar da Allah subhanahu wata'ala zai ba su a cikin aljanna ko da yaushe tana samun ƙari, wato duk ga ni'ima kuma sai a yi musu wata ni'ima wadda har ƙarshe ba ranar ƙare wannan ni'ima din. Wannan shine tasalsuli na mustaqbal, wanda abu ne Allah zai ta yi ba ranar ƙarewar shi. Wa kadhalika tasalsulu fi af'alihi subhanahu min tarf al-azal. Haka nan tasalsuli a cikin ayyukan Allah wato wanda yake azali. Wa anna kullu fi'lin masbuqin bi fi'lin akhara, duk wani aiki da ya gani Allah ya yi to wani aiki ya gabace shi, kuma duk Allah ya yi shi. Fa hadha wajibun fi kalamihi, wannan wajibi ne a cikin maganar Allah. Fa innahu lam yazal mutakalliman, Allah bai gushe ba yana magana idza sha'a dussan da yaso. Walam tahduth lahu sifatul kalam fi waqtin, wato siffa ta magana bata faru ga Allah ba a wani lokaci a ce kuma wani lokaci babu ita. Wa hakaza af'aluhu allati hiya min lawazimi hayati, akana ayyuka na Allah wanda suna cikin abin da ke lazimta mana rayuwa ta shi Allah subhanahu wataala. Fa inna kulla hayyin fa'al, domin duk wanda an raye to mai aiki ne. Walam yakun rabbuna ta'ala qat fi waqtin min al-awqat mu'attalan an kamali, kuma shi Allah subhanahu wataala ba a taba wani lokaci ba da ya zan ya samu tawaya daga kammalarsa, min al-kalami wal iradati wal fi'l, na magana ko nuhi ko aiki, ko da yaushe da dai shi Allah kammalalle ne, kuma da dai shi Allah mai aiki ne, kullu yawmin huwa fi sha'ni. Wa amma tasalsul mumkin, Yace amma tasalsuli dama an ce kashi uku ne, akwai wajib, akwai mumtani. Mun faɗi wanda an wajibi, mun faɗi wanda an mumtani'i, sai wanda an mumkin. At-tasalsul mumkin, fa tasalsul fi maf'ulatihi min hadha at-tarf, tasalsuli ga abun da yake aiki na Allah a wannan ɓangare, kama ta tasalsalu fi tarf al-abadi, kamar yadda yake tasalsuli a ga ɓangaren har abada. Fa innahu la idha lam yazal hayyan qadiran muridan mutakalliman, inda shi Allah bai gushe ba, yana rayayye, yana mai iko, yana mai nuhi, yana mai magana, wa zalika min lawazim zatihi, wannan yana da cin lawazim na zatin Allah subhanahu wataala. Da dai shi rayayye ne, da dai shi mai iko ne, da dai shi mai nuhi ne, da dai shi mai magana ne. Fal fi'lu mumkin lahu bi wujubi hadhihi sifati lah. To inda har yazan wato yazan rayayye ne ko mai iko ne ko mai nuhi, to aiki ko ya zama ainihin wato mai yiwuwa gare, saboda wajabta wannan sifofi gare shi. Wa an yaf'ala akmalu min alla yaf'al, a ce yana aikatawa ya fi kammaluwa bisa ga a ce bai aikatawa. Wala yalzamu min hadha annahu lam yazal al-khalqu ma'a, kun bai lazimta a ce halittu sun kas ba su gushe ba tare da shi. Fa innahu subhanahu, domin shi Allah subhanahu wataala mutaqaddimun ala kulli fard, ya gabaci kowa, shi an na farko, farkon da baya da farko. An fahimta ko? Allah subhanahu wataala ya gabaci kowane abun halitta ce, mutaqaddimun ala kulli fard min makhluqatihi taqadduman la awwala lah, gabatar da ba farko gare ta. An fahimta ko? Fa kullu makhluqin awwalun, duk wani abun halitta da Allah halitta to farko ne. Wal khaliqu subhanahu la awwala lah, domin amma shi Allah subhanahu wataala ba farko gare shi. Fa huwa wahdahu al khaliqu, Allah shine shi kadai wanda yayin halitta. Wa kullu ma siwahu makhluqun, duk abin da ba Allah ba to abun halitta ne. Ka'inun ba'da an lam yakun, ya kasance ne an yi lokacin da babu shi in ba Allah ba. Qalu, sai suka ce, wa kullu qawlin, duk wata magana siwa hadha, wadda ba wannan ba, fasarihul aqli yaruddu, hankali bayyananne yana raddi ga wannan magana. Wa yaqdi bi butlani, hankali lahiyayye yana hukuntar da lalacewa bacin wannan magana. Wa kullu man i'tarafa, duk wanda ya yi i'tirafi bi anna rabba ta'ala, cewa Allah mai girma da ɗaukaka, lam yazal qadiran min al-fi'li, bai gushe ba shi mai iko ne akan alal fi'li, akan aikata wani abu, lazimahu ahadu amrayni, duk wanda ya kudurta haka, yayi itirafi da haka, to ababe guda biyu sun lazimce shi. Ahaduhuma, abu na farko, labudda lahu minhuma, dole ne ya zan yana da wannan abu, dole ya zan yana da wannan ababen guda biyu. Imma an ya kula, ko dai ya ce bi anna al-fi'la lam yazal mumkina, shi aikin bai gushe ba abun yiwuwa ne. Wa imma an ya kula lam yazal waqi'an, ko kuma ya ce aikin nan bai gushe ba yana nan abkakke ne. Wa illa, in bai tabbatar da wannan ba, tanaqada tanaqudan bayyinan, yayi tanaqud, yayi tuqada wala tuqada wala take bayyananna. Haythu za'ama anna rabb ta'ala, dan mutum bai tabbatar da wannan ababen guda biyu ko, to ya raya cewa Allah mai girma ɗauka lam yazal qadiran al fi'li, bai gushe ba mai iko akan aiki. Wal fi'lu muhalun mumtani'un li dhati, shi ko aiki korarre ne, abun hanuwa ne ga zatinsa, in mutum bai tabbatar da wannan ababen guda biyu ba. Law aradahu lam yumkin wujuduhu, ko da ya nuhin sa to bai yiwa a samu abun. Bal furida iradatu indahu muhal, bal fardu iradatihi, farlanta nuhin Allah a wajensa abu ne korarre in bai tabbatar da wancan ababe guda biyu ba. Wa huwa maqdurullah, kuma Allah mai iko ne akan wannan. Wa hadha qawlun yanqudu ba'dahu ba'dha, idan mutum bai tabbatar da wannan ababe guda biyu ba, to zai yi magana wadda sashen tana walwala sashi. Wal maqsudu, abun nufi, anna alladhi dalla alaihi shar'u wal aqlu, abunda shari'a da hankali ta tabbatar, anna kulla ma siwa Allah ta'ala muhdathun, duk abunda ba Allah ba fararre ne, duk abunda dai ba Allah ba ne to fararre ne. Ka'inun, ya kasance ba'da allam yakun, bayan can da babu shi, ko menene shi a duniyar nan. Amma kaunin rabbi ta'ala lam yazal mu'attala min al-fi'l thumma fa'ala, ya ce faɗin cewa Allah bai gushe ba wani lokaci bai yi aiki ba kuma sai yayi aiki, falaysa fi shar'i, babu shi a cikin shari'a.
Wala fil aqli, ko cikin hankali ma yathbitu abin da ke tabbatar da wannan, ba abin da ke tabbatar da wannan. Bal kilahuma yadullu ala naqidi, ya ce duk biyu ɗin nan suna nuni akan kishiyarsa. Wa qad awrada Abul Ma'ali, Imamu Abul Ma'ali cikin littafin sa Al-Irshad da wani sa minan nuzzar, wato sun tabbatar da cewa ko sun ruwaito cewa anna tasalsul fil madi, cewa tasalsuli ga abin da ya riga ya wuce, a ce kwai da kaza, mun yi kaza kwai, to mun yi kwai kaza, to wani kwai a farko shine a tasalsul fil madi ga abin da ya riga ya wuce. Faqalu innaka law qulta, ya suka ce kamar kai ka ce la u'tika dirhaman illa a'taituka ba illa u'tika ba'dahu dirhaman, bazan baka dirhami ba, bazan baka dirhami ba illa u'tika ba'dahu dirhaman, sai in na baka dirhami bayan shi. Ban baka dirhami sai in na baka dirhami bayanai. Kana hadha mumkinan, ya ce wannan yana iya yiwuwa, bazan baka dirhami ba sai in na baka bayan shi. Wala qulta la u'tika dirhaman hatta u'tika qablahu dirhaman, ya ce in kuma kace bazan baka dirhami ba sai in na taba baka dirhami. Kana hadha mumtani, a wannan bai yiwuwa, dan baka taba bawa ba bale ka baya ci. Ban baka sai in na taba baka, korewa ce. Wani ban baka komi sai in na taba baka, na taba baka ban taba baka wato ban bawa, kaga korewa ce. Yace wa hadha tamthilu, ya ce wannan misali da ya buga, wal muwazanatu da daidaitawa ghairu sahiha, ba daidai take ba. Bal al muwazanatu sahiha, abunda a awo na ƙwarai, an ta kula kace ma a'taituka dirhaman illa a'taituka qablahu, ban taɓa baka dirhami ba, ban taɓa baka dirhami ba face na taɓa baka kahin in baka dirhami. Bi ma'ana duk ni baka ai na taɓa baka kahin wannan da ni baka ai na taɓa baka. Wannan shi ita ibara ingantatta. Faju'il fataj'alu madiyan qabla madin, sai ka sanya madi kahin wani madi, wato abin da ya wuce kahin wani. Kama ja'alta hunaka mustaqbalan ba'da mustaqbalin, kamar yadda zaka sanya mustaqbal bayan wani mustaqbal. Wa amma qaulul qa'il, malaci amma maganan mai magana, la u'tika hatta u'tika qablahu, fa huwa nafi lil mustaqbal, bazan baka ba sai in na baka kahin sa. Wannan korewa ne ga abin da aka gaba, hatta ya hasulu fil mustaqbal, har sai in nan gaba ya bayar din, wa yakunu qablahu, sai zan kahine. Faqad nafal mustaqbala, da wannan aya kore mustaqbal din kenan, ya kore abin da aka gaba, hatta yujar al mustaqbal, ya kore mustaqbal din, ya kore abin da aka gaba bale ma a samai. Wa hadha mumtani, wannan abu ne wanda yake korarre. Lam yanfi al madi hatta yakuna qablahu madin, bai kore madi ba har ya zan kahine akan wani madi, bai kore abin da ya gushe ba har ya zan kahine akwai abin da ya gushe. Fa inna hadha mumkin, wannan yana iya yiwuwa ya zan an kore abin da ya gushe sannan a samu ko wani ya gushe din. Wal ata'ul mustaqbal ibtida'uhu min al mu'ti, shi ko bayarwa ta nan gaba ana fara ta ne ga mai bayarwa. Wal mustaqbal alladhi lahu ibtida'un wa intiha, shi ko mustaqbal wanda yana da farko kuma yana da ƙarshe, la yakunu qablahu ma la nihayata la, bai wa a ce kahine akwai abin da ba ƙarshe gare, bai yiwa. Fa inna ma la nihayata lahu fi ma yatanaha mumtani, shi ko abin da bai da ƙarshe ga abin da bai da iyaka to abu ne kurarre. Wannan dai falsafa ce ta malaman mutakallimin da suke kawowa dan kore wasu sifofi na Allah subhanahu wataala. Wannan shine malam ya kawo muna. Sai ya ci gaba ya ce qauluhu, cewa da malam mai tahawiya yayi, laysa mundu khalqil khalqi istafada isma al khaliqi wala bi ihdathihi al bariyati istafada isma al bari. Shi Allah subhanahu wataala bai kasance ba tunda ya halicci halittu, ba halitta halittu sa ya samu sunan mai halitta ba. A'a, dama shi mai halitta ne tun kafin ya halicci halittu din, mai halitta ne, ba halitta halitta ta sa samu sunan mai halitta ba. Da a'a, kafin ya halicci su dama shi mai halitta ne. An fahimta ko? Ba sai da ya halicci halitta sannan ya zan alkhaliqu ba. A'a, kana khaliqan qabla an yakhluqa alkhalqa, ya kasance mai halitta kafin ma ya halicci halitta din. An fahimta ko? Wala bi ihdathi albariya istifada ism albari, ba dan kaga halittu yasa ya samu sunan mai kagawa ba, dama shi kafin ya kaga halittu din shi mai kagawa ne. An fahimta ko? Wato bi ma'ana wannan siffa ta kagawa da siffa ta halitta siffa ce da dadda ga Allah subhanahu wataala tun kafin ya halitta din. To shine ma ya ce zahiru kalami shaykh rahimahullahu ta'ala, zahirin maganar malam mai tahawiyya Allah ya ji kansa, annahu yamnu'a tasalsul alhawadith, yana kore Tasalsuli na faruwa abuwa fil madi, ga abin da ya wuce. Wa yati fi kalamihi ma yadullu ala annahu la yamna'uhu fil mustaqbal, amma ga magana ta yana nuna cewa shi tasalsuli bai hanawa ga mustaqbal. Wa huwa qawluhu, cewa da wal jannatu wan naru, ita aljanna da wuta, makhluqatani, wato an halitta su, la tafnayani, ba su gushewa, abadan, ha abada, wala tabidani, kuma ba su karewa. Ba ran da za a ce aljanna ta kare, ba ran da za a ce wuta ta kare. Allah kaka samu wuta. Wa hadha huwa madhhabul jumhur, ma da cikin wannan ita ce mazhaba ta jumhurul ulama, kama taqaddama, kamar da ya gabata. Wala shakka, ce babu ko kokanto, fi fasadi qawli man mana'a zalika, babu shakka a cikin bacewar maganan wanda ya hana wannan, fil madi wal mustaqbal, a wanda abin da ya gushe da abin da aka gaba. Kama zahaba ilaihi al-juham wa atba'u, kama da wannan mazhaba ce ta Juham dan Safwan da kuma mabiyansa. Wa qala bi fana'il jannati wan nar, sun ce ai ita aljanna da wuta suna karewa, suna gushewa. Lima ya'ti min al-adillati insha Allah, ga abin da aka yi na dalilai Allah ya so. Wa amma qawlu man qala, amma ce zancen wanda ya ce bi jawazi hawadithin, na halaccin faruwa, la awwala laha, wanda ba ta da farko, min alqa'ilina bi hawadith la akhira laha, da mawacewa akwai ababen da za su faru ba su da ƙarshe. Fa azharu fi sihha, abin da yafi bayyana a cikin inganci, min qawli man farraqa bainahuma, magana wanda ya bambanta tsakanin su. Fa innahu subhana, domin shi Allah subhanahu wataala, lam yazal hayyan, bai gushe ba, yana nan rayayyansa. Wal fi'lu min lawazim al haya, shi ko aiki yana da gaskiya ababen da ke lazumta rayuwa. Ba a cewa matacce ya yi aiki, duk aiki an ga ce ga wanda ya ci rayayye ne. Falam yazal fa'ilan lima yurid, kuma Allah bai gushe ba mai aikatawa ne ga abin da yake nuhi. Kama wasafa bi zalika nafsa, kamar da Allah ya siffanta kai da wannan, yana alfahari da wannan. Shi Allah ya ce dhul arshil majid, Allah ma'abuci al'arshi wanda ke mai girma, fa'alun lima yurid, mai aikatawa ne ga duk abin da ya so. Duk abin da Allah ya so shi ke kasancewa, abin da bai so ba dole da aka so kuma ba zai kasance ba. Kaga ya nuna cewa Allah shi mai aiki ne. An fahimta ko? Duk ko ya zama mai aiki to rayayye ne. An fahimta ko? Bai yiwa a ce yana aiki kuma a ce bai da rayuwa. Kaga sifar rayuwa tabbata ta ce ga Allah subhanahu wataala tun azal. Malaka wal ayatu tadullu ala umur, wannan aya ta fa'al lima yurid tana nuni akan wasu al'amurra. Ababen take nuni zuwa gare na farko, annahu ta'ala yaf'alu bi iradati wa mashi'atihi, Allah yana aiki da nuhinsa da sonsa. Ba abin da za ka gani bayan ƙasa ka ce Allah ba shi ya yi shi ba, ko a'a ya yi shi amma ba don ya so ba. Duk abin da ka gani da nuhin Allah da ko mashi'a ta. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk son ko ba shi ka tabbata ba sai abin da Allah ya so. In ka ka nuhaci abu ya kasance, to Allah ya so abun ne. Ka so sai zan ai daidai da son Allah. Amma duk da ka so abu in ba a yi da son Allah ba zai kasance ba. An bayyana wannan ko? Shine ma'anar fa'alu lima yurid. Sai na biyu, annahu lam yazal dhalika, lam yazal kadhalika, Allah da dai bai gushe ba haka yake. Li'annahu saqa dhalika fi ma'rad al-madahi, domin Allah ya koro wannan ne a bagiran wato yabo. Allah na makansa yana yabon kansa. Allah ya ce dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Hal ataka hadithul junud fir'auna wa Thamud? Menene kai wannan aya? Bal huwa qur'anun kayan fa'al lima yurid. Kusan qur'ani kuma ba shi da waya a ce ayi ba mi aka hayin wannan. Innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq. Innal ladhina amanu inna batsha rabbika lashadid innahu yubdi'u wa yu'id dhul arshil majid fa'al lima yurid. Kun ga Allah na yaban ka ne. Inna batsha rabbika lashadidun, ya ce lalle dan ubangijin ka mai tsanani ce. Innahu huwa yubdi'u, shi Allah shi an mai wato kagawa, shi an mai fara halitta, wa yu'id kuma shi an mai mai da ita. Dhul arshil majid, Allah shine ma'abuci al'arshi al-majid. In ka ce dhul arshil majid ga wata qira'a wato ma'abuci al'arshi mai girma, ga wata qira'a kuma dhul arshil majidu, shi Allah ma'abuci al'arshi, shi Allah mai girma. To fa'alul lima yurid, mai aikatawa ne ga abin da yake nufi. Mun fahimta ko? Kun gana Allah ya kawo wannan ga siyaƙin yabo kamar yadda malam ya ce wasana ala nafsi, yana yabo, yana makansa kirari.
Wa anna zalika min kamalihi wa subhana, kuma wannan yana nuna kammala Allah subhanahu wataala na kasancewa ta fa'alu lima yurid. Wala yajuzu an yakuna adiman li hadha al-kamal, bai taba yiwa Allah ya rasa wannan kammaluwa fi waqti min al-awqat, a cikin kowane lokaci bai taba rasa shi ba. Wa qad qala ta'ala, Allah ya ce afa man yakhluqu kaman la yakhluqu, kirari ne Allah kai maka ne ya istifhami, istifhami na inkari. Shin yanzu mai halitta yana ɗaya da wanda bai halitta ba? Mai halitta yana ɗaya da wanda bai halitta? Mai mulkin da adda iko da ƙarhi da kaya da komi yana ɗaya da wanda ga mulki dai ba komi? Kaga ba su zama ɗai. Shi Allah shi ka halitta, bai yiwa ko a ce ga shi wannan da iko da komi amma bai iya halitta. To amma Allah shi yana halitta, shi yasa Allah ya ce afa man yakhluqu kaman la yakhluq. Shi ana hada mai halitta da wanda bai halitta? Gumakan da ake bauta ma, shehunan da ake bauta ma, kaburburan da ake bauta ma suna iya halitta? A gwada mana halitta guda sun kai. To shi ko ga shi ya halitta kowa, shi ya halitta ba wanda aka bauta ma din. Shi yasa Allah ya ce afa man yakhluqu kaman la yakhluq, shin mai halitta yana irin bai halitta? Duk wanda zaka bauta ma abin zaka bauta ma, in dai ba Allah ba ne kawo halittar da yi. Ha Allah cewa yayi innal ladhina ta'buduna min dunillah ko innal ladhina tad'una min dunillah yakhluqu dhubaban, ko kuje ba su iya halitta. Kuje dai ga ko wanda zan tafi kuda dubu sai su taru wuri guda, to ba su iya halitta kuje. Wala ijtama'u la, duk abin da kuke bauta ma na gumaka ko na kaburbura ko na shehunnai ko na waliyai, da za su taru baki ɗayan su su yi kuje guda, Allah ce wallahi ba su iyawa. Kai ba wannan ba, wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an, kuje suna riƙe da wani abu, kuje ya zo ya hizgi abun, ba su iya kwato abun ga hannun kuje. La yastanqidhuhu minhu, ba su iya kwato wannan abu, su kwata ki abun ga hannun kuje, ba su iya. Kuje guda a cikin kuda wanda ba su da iyaka halitta Allah. To kaga wannan yana nuna mana girma na Allah. Shi yasa Allah ce afala tadhakkarun, shin ba ku asuwa, ba ku tsaya ku yi tunanin ku gano abin da daidai? Kaga wannan gargaɗi ne Allah ke ma wanda suke bauta ma wannan Allah. Wannan aya ta ƙara tabbata mana da wannan. Sai na uku, annahu idza arada shay'an fa'ala, shi Allah duk abin da ya nuhin aikatawa aikata shi zai yi. Fa inna ma, wannan ma an fahimta ko lima yuridu da Allah ce fa'al lima, ma ɗin nan mausula ce amma ta game fa'alul lima, ai komi duk abin da yake nuhi zai aikata shi. An bayyana ko ay yaf'alu kullama yuridu an yaf'ala, Allah yana aikata duk abin da yake so ya aikata shi. Wa hadha fi iradati almuta'alliqati bi fi'li, wannan nuhi ne wanda ya rataye da aikin sa. Wa amma iradatuhu almuta'alliqati bi fi'li al-abdi, akwai nuhi kuma na Allah wanda ya rataye ga aikin bawa. Bawa ne zai yi amma da nuhin Allah, ba Allah ne ba, bawa ne da nuhin Allah. An bayyana ko la sha'anun akhara, ma da ce fatilka la sha'anun akhar, to waccan kuma tana da wani sha'ani daban. Fa in arada fi'l al-abdi wa lam yurid min nafsihi an yu'inahu alayhi wa yaj'aluhu fa'ilan lam yujri al-fi'la, idan Allah subhanahu wata'ala yayi nuhin bawa ya aikata abu, fa in arada fi'l al-abdi, idan yayi nuhin aikata aikin bawa, wa lam yurid min nafsi an yu'inahu alayhi, amma Allah bai nuhi ya taimakai ga abun ba, wa yaj'aluhu fa'ilan, ya sanya shi aikata abun, lam yujri al-fi'l, sai ya ki samun abun, sai ya kiyuwa. Wa in aradahu, bi ma'ana ana Allah yana son bawa yayi sallah, bawa Allah na so ne yayi sallah. Kun ga sallah abu ne wanda Allah ke so. An fahimta ko? To idan Allah ya so bawa yayi sallah, yana son yayi sallah ko, to sai ya taimake shi akan yin sallah din. Amma in bai so bawa da alkhairi ba, tare da yana son alkhairi amma bai so wani bawan da alkhairi ba, sai ya ki samun aikin, sai ya ƙi. Wa in aradahu hatta yurida min nafsi an yaj'alahu fa'ilan, in ku Allah ya so bawa da alkhairi sai ya sanya shi ya aiki din. Kaga wannan irada ce ta Allah almuta'alliqa bil abdi, nuhi ne na Allah wanda ya rata ga bawa. Domin da alkhairi da sharri duk daga wurin Allah ne subhanahu wataala. Shi zai sa ka aikata alkhairi, shi zai sa ka aikata sharri. Alkhairi ya sa ka aikata shi yana so ne, amma sharri ya sa ka aikata shi ba dan yana son shi ba. Inda babu alkhairi babu sharri, to babu aljanna babu wuta kenan. An halitti alkhairi dan aljanna, an halitti sharri dan wuta. Ina ba ta mun fahimta. Shi yasa Allah ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Muna jarabta ku da alkhairi da sharri da mu jarabta ku. Wanda mun ka jarabta yayi alkhairi yayi aljanna, wanda mun ka jarabta yayi sharri yayi wuta, shikenan.
Wa hadhihi hiya an-nuqtatu allati khafiyat al-qadariyyah wal jabariyya, wace wannan ita ce nukta wadda tabbace ga 'yan qadariyya da jabariyya. Wa khabbatu fi mas'alati al-qadari, sun ka ci talalabiya, sun ka wato gigice a mas'ala ta qaddara, li ghaflatihim anha, saboda sun rabu kada akan gano wannan. Wa farqun bayna iradati an yaf'ala al-'abdu wa iradatu an yaj'alahu fa'ilan, akwai bambanci tsakanin nuhin Allah bawa ya aikata da nuhi ne ya sanya shi mai aikatawa. Wa sayati kalam ala mas'alati al-qadr fi mawdi insha Allah. Yace duk da yake lokacin magana akan kaddara bai ba, zai zo nan gaba za a ji bayani ne rarrabe insha Allah. Arrabi'u, abu na huɗu ake gano a cikin wannan aya ta fa'al lima yurid, anna fi'lahu wa iradatahu mutalazimani, aikin Allah da nuhi ne tare suke, abu ne guda biyu tare. Fama arada an yaf'alahu fa'alahu, duk abin da Allah ya so aikata shi zai aikata. Wa ma fa'alahu faqad aradahu, duk abin da Allah ya aikata to ya nuhi ne, bai yi wa Allah aikata ba ce bai nuhin shi ba. Bi khilafil makhluqi, sabanin shi mutun, fa innahu yuridu ma la yaf'alu, yana nuhin abin da bai aikatawa. Amma Allah ba haka yake ba, duk abin da Allah ya aikata to ya nuhe shi, amma mutum yana iya nuhin abin da bai aikata ba. Wa qad yaf'alu ma la yuridu, ko mutum na iya aikata abin da ba shi yake nuhi ba, wanda Allah ba haka ba ne. Fama thamma fa'alun lima yuridu illa Allah wahda, babu wani wanda adda wannan sifa in ba Allah ba, yana aika duk abin da yake so. Kai ko ba kai haka nan ba, ka so abu kaman mi amma ka kasa yi. Ga hakwanci kana son tashi amma ka kasa tashi. Ai ka ga ranka kana son lalle ka tashi amma ba ka iya tashi. To Allah ba haka, shi duk abin da yake so zai aikata shi. Wannan sifa ce ta Allah subhanahu wataala. Al-khamisu, na biyar ƙarƙashin ita wannan aya tana ba mu wani abu mai tabbatar da cewa ithbatu iradatin muta'addida bihasbi al-af'ali, tana tabbatar mana nuhi mai yawa, wato nuhin Allah bai da iyaka gwargwadon ayyukan da Allah ke yi, dan duk abin da ya aikata to ya nuhe shi. Kenan tana nuna mana cewa nuhin da ayyukan, in ayyuka sun yi to nuhi ma yawa, dan duk tare suke. An fahimta ko? Wa anna kullu fi'lin lahu iradatu takhussu, domin duk wani aiki da ga Allah ya yi to yana da irada daga wurin Allah ta keɓance shi. Hadha huwa al-ma'qul fil fitr, malati wannan shine abu tabbatacce a cikin wato ga hankali na halitta da Allah ya muna. Fa sha'anu subhana, al'amarin Allah annahu yuridu ala dawami wa yaf'alu ma yurid, yana nuhi ko da yaushe, ba ran da bai nuhi, kullun cikin nuhi yake kuma yana aikata abin da yake nuhi. Sai abu na shidda ƙarƙashin ita wannan aya, anna kullama sahha an tata'allaqa bi iradatuhu, duk abin da ya inganta nuhin Allah ya ratayu da shi, jaza fi'luhu, to aikata shi ko ya halatta ga Allah. Fa idza arada an yanzila, in Allah ya yi nuhin ya sauka, kullu lailatin, ko ne dare, ila sama'id dunya, zuwa ga saman duniya, wa an yaji a yawmal qiyamati, kuma ya zo ranar alqiyama, li faslil qada'i, dan rabe, dan wato rarrabe hukunci tsakanin bayi, wa an yura ibadahu nafsahu, ko kuma ya gwada, wa an yuriya ibadahu nafsahu, ya gwada ma bayi ne kansa, wa an yatajalla lahum kayfa sha'a, ya bayyana gare su yadda ya so, wa yukhatibahum, ya musu magana, wa yadhhaka ilaihim, ya musu dariya, wa ghairu dhalika bima yuridu subhana, da wani wannan cikin abin da Allah ke nuhi, lam yamtani alayhi fi'luhu, bai hannuwa ga Allah aikata haka. Wannan su ƴan qadariya da ƴan jabariya da sauran ƴan bid'a ba su yadda da wannan ba, ba su yadda Allah na saukowa ba, sau ce a haske ne ka saukowa, kuma ga ya ce yana saukowa, kuma ga shi mai aikata abin da yake so ne. An fahimta ko? Tunda shi ya ce yana saukowa kuma yana aikata abin da yake so, to ina matsala gare ka kai? Ya ce zai zo ya yi hukunci tsakanin bayi zuwa wanda ya dace da shi, to ina matsala gare ka? Ya ce yana dariya, zai yi dariya ga bayansa muminai, to ina matsala kai gare ka? Fa'alun ne lima yurid. Kana da zaka kore wannan aya? Tunda har ya ce zai ba an tawili kuma za kai. To shine ya ce lam yamtani alayhi fi'l fa innahu ta'ala fa'al lima yurid, wa inma yatawaqqafu sihhatu dhalika, ingancin wannan yana tsayawa ne ala ikhbari sadiq bih, akan ba da labarin wanda ke mai gaskiya ga labarin. Fa idza akhbara wajaba at-tasdiq, idan mai gaskiya ya ba da labari to ya zama wajibi a gaskanta. Hadisi ne ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ai ƙarshe kenan, akwai wanda ya gaskiya Annabi, An bi silsila ta hadisin nan, an bi tiryan tiryan, an ga ingantacce ne, to ina magana kuma ka tsaka wani kewaye kewaye. Wa kadhalika ma huwa ma yasha'u wa ithbatu ma yasha. Haka nan cikin aikin Allah shahi abun da ya so da tabbatar da abun da ya so. Kullu yawmin huwa fi sha'ani, kullu yawmin, kowace rana shi Allah huwa, shi Allah fi sha'anin, cikin sha'ani yake subhanahu wata'ala. Kullu cikin aiki yake, bai gajiya, kullu cikin aiki yake. Wal qawlu bi anna al hawadith la awwalun, malace magana akan cewa su hawadith suna da farko, yalzamu minhu at-ta'til qabla dhalika, yana lazimta ta'tili kayan haka. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala lam yazal ghairu fa'il, shi ko Allah bai gushe ba, ba a taba samun san da bai aiki ba, thumma sara fa'ilan, sanan da baya dawo yana aiki, ba taba samun wannan ba, shi ko da cikin aiki yake. Wala yazam min zalika qidamul alam, kun bai lazimta cewa shi Allah subhanahu wataala wato mai aiki ne ko shi bai lazimta cewa a ce ita duniya da dadda ce, la'anna kullu ma su Allah ta'ala muhdath, dan duk abin da ba Allah ba to fararre ne. Da ita duniya ko ita ma farara ce, ai san da babu ita, ai san da babu ita, komi fararre ne. Mumkinul wujud, kuma abu wato wanda yana yiwa a same shi, fararre ne kuma abun yiwuwar samuwa ne. Mawjudun bi ijadillahi ta'ala lahu, samamme ne da samarwa da Allah ya masa. Laysa lahu min nafsi illa al'adam, wannan an baya da komi face rashi, wal faqr da wato buƙatuwa, wal ihtiyaj da buƙatuwa, wata kuma buƙatuwa wasfun zatiyun lazim li kulli ma Allah ta'ala. Ita kuma buƙatuwa wata siffa ce wato lazima ga duk abin da ba Allah ba. Duk abin da ba Allah ba to mabuƙaci ne, ko menene shi. Yasa Allah ce ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah, ya ku mutane ku talakawa ne, mabukata ne zuwa ga Allah. Kowa mabukaci ne, komai ka tara ku kana da bukatuwa. A tayi duk wanda aka gani ya haikuwa jin daɗi ga duniya, an ka zo an ka tambaye sai akwai wani abu da ya kaso ya ki samuwa, yana da bukatuwa. Wannan shi zai nuna mana Allah shi kaɗai ne ya zama wadaci. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah shine mawadaci, wadatar da babu buƙata da ita, dan mai buƙata ga kowa. Wallahu ta'ala wajibul wujud li zati, shi ko Allah subhanahu wata'ala wajibin samuwa ne da zatinsa, ghaniyul li zati, kuma mawadaci ne ga zatinsa. Wal ghina, ita kuma ghina wasfun zatiyun lazimun lahu subhanahu wata'ala, sifa ce wadda take ta zati, wadda ta zama lazima ga Allah, shi dai adda wannan sifa din. Duk wata wadata da aka cewa ga agawa ne temporary ce, tabbatattar wadata ce ga Allah subhanahu wataala, dan bai da buƙata. Duk wadatar mai wadata to akwai buƙatar da aka gare, amma Allah shi adda wadatuwa tabbatatta wadda babu wani buƙata tare da ita. Wannasu qawlani fi hadha al'alam, malace mutane suna da magana biyu a cikin wannan duniya, hal huwa makhluqun min madatin am la, wato shi ita wannan duniya an halicce ta ne daga wata madda koko. Waqtalafu fi awwal hadha al'alam ma huwa, sannan sun yi malamai sun yi saɓani a cikin farkon ita wannan duniya, menene farkon ta? Wal qala ta'ala, alhali Allah ya ce wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, shi Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda shidda. Wa kana arshuhu 'ala al-ma, kayan Allah halicci sammai da ƙasai ai babu duniya. Sai da Allah ya halicci sammai da ƙasai kuma al'arshin sa yana bisa ga ruwa. Allah ya faɗi haka. Imam al-Bukhari da waninsa sun rawaito hadisi daga Imran dan Hussein, Allah ya ƙara musu yadda. Qala ya ce, qala ahlul yaman li rasulillah, mutanen Yaman sun ce manzon Allah, ji'inaka linatafaqqaha fi din, mun zo maka ne dan mu samu fahimta ga addini. Walinas'alaka an awwal hadha al-amri, dan mu tambaye ka menene farkon duniya. Fa qala, sai annabi ya ce kana Allah wa lam yakun shay'un qabla, Allah ya kasance kun babu wani abu kafin Allah. Ga wata riwaya lam yakun shay'un ma'a, Allah ya kasance ba wani abu tare da shi. Wa fi riwaya ghayru, Allah ya kasance ba wani abu waninsa. Wa kana arshu ala alma, al'arshin Allah ya kasance bisa ga ruwa. Wa kataba fi dhikri kulli shay, sai ambata wato a cikin azzikr, azzikr nan wannan shine lahul mahfuz, ya rubuta a cikin azzikr, cikin lahul mahfuz kulli shay, ya rubuta komi. Wa khalaqa as-samawati wal arda, sannan ya halicci sammai da ƙasai.
Wa fi lafdhin, ga wani lafazi, thumma khalaqa as-samawati wal arda, sannan ya halitta sammai da ƙasai. Fa qawluhu kataba fi dhikri, ce wanda ya rubuta a cikin adh-dhikri, ya'ani Allahul mahfuz, yana nufin Allahul mahfuz. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ce wala qad katabna fi zaburi min ba'di dhikri, mun rubuta a cikin zabura min ba'di dhikri, bayan adh-dhikri, bayan rubutun da mun kai cikin Allahul mahfuz. Yusamma ma yuktabu fi dhikri dhikran, ana ce ma duk abin da an rubuta a cikin Lawhul Mahfuz ana ce mai zikir, kamar yusamma ma yuktabu fil kitabi kitaban, kamar da ake ce ma duk abin da aka rubuta a cikin littafi ana ce mai kitab. Wan nasu fi hadha alhadith ala qawlaini, malamai akan wannan hadisi suna da manganu guda biyu. Minhum man qala, daga cikin malamai akwai wanda suka ce innal maqsuda, abin da ake nufi, ikhbaruhu bi anna Allah kana mawjudan wahdahu wa lam yazal kadhalika da'ima. Annabi yana ba su labarin cewa Allah ya kasance samamme shi kadai, kuma bai gushe ba, yana nan dawwame shi kadai, babu kowa tare da shi. An fahimta ko? Thumma ibtada'a ihdath jami'il hawadith, sannan ya fara ƙaga sauran abun da ya ƙaga na duniya. Fa jinsuha wa ayana, jinsun su, jinsin mutane, jinsin dabbobi, jinsin kaza, an fahimta ko? Jinsin su da kuma kalolin su, masbuqatun bil adam, can da an wato rashi ya rigaye su, an yi sanda babu su. Wa anna jinsar zamani hadithun la fi zamani, haka nan jinsi na zamani shi ma fararre ne, la fi zamanin, ya zama sanda babu shi. Wa anna Allah sara fa'ilan ba'da an lam yakun yaf'alu shay'an min al-asl, Allah ya kasance yana aikatawa, yana halitta bayan lam yakun yaf'alu shay'an min al-azali, ya kasance sani bai aikata komi tun azal ila hin ibtida'il fi'li, hasan da ya fara halittu da aga duk abin da ya kaga. Wala kana al-fi'l mumkinan, kuma shi wato aikin bai kasance abin da bai yiwuwa ba, yana yiwuwa ga Allah ma bai komi ba sai da ya ga dama kuma yayi. Wal qawlu Thani, wannan zance na farko kenan. Zance na biyu, al muradu ikhbaruhu, abinda ake nufi ba da labari ne, annabi yake ba su labari an mabda'i khalqi hadha al alam al mashhud, farkon fara, suna tambaya annabi ya ba su labarin farkon fara halitta wannan duniya wadda muke halarci, allazi khalaqahu Allah, wadda Allah ya halitta fi sittati ayyamin, sun kwanaki guda shida, thumma stawa ala al'arshi, sannan ya daidaita akan al'arshin sa, kama akhbar al-Qur'an bidhalika fi ghairi mawdi', kamar da al-Qur'ani ya faɗi wannan wurare daban-daban. Ya inganta a cikin Sahih Muslim daga Abdullahi dan Amru radiyallahu anhuma, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qaddara Allah ta'ala maqadir al-khalqi, Allah ya kaddarta kaddara wato gwargwadon halittu qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, kahin halittu samai da ƙasa sai da ya kaddara duk abin da zai yi gidan duniya. Kahin ma halittu samai da ƙasa to ya kaddara mutum na farko da za a yi shine Adam, kuma wane ne zama na ƙarshe duk Allah ya kaddara, wanda gare bai sake halitta kowa, da duk abin da za ku ci, da abin da za a yi ga duniya, da duk halittun da ya riga ya kaddara abi dai wani abu sai Allah. Bi 50,000 sana, kayan halitta samai da ƙasa da shekara 50,000. Wa kana arshu ala alma, al'arshin sai na akan ruwa. Fa akhbara sallallahu alaihi wasallam anna taqdir hadha al'alam al-makhluq fi sittati ayyam kana qabla khalqihi bi 50,000 sana. Kayan yayin halittar samai da ƙasai da shekara 50,000 ya kaddara duk abin da zai kasance a gidan duniya. Wa anna arshar rabbi ta'ala kana hida in alma, a wannan lokacin al'arshin Ubangiji yana akan ruwa, dan babu sama babu ƙasa. Wa kana arshu ala alma. Dalilin sihhati hadha alqawl athani min wujuh, ma la ce dalilin inganci wannan magana ta biyu ta huskokin da zai ambata. Yace ahaduha, na farko, anna qawl ahli yamani, cewa da mutane Yaman su kai ga annabi, ji'inaka, mun zo maka, linas'alaka an awwali hadha al-amri, dan mu tambaye ka farkon wannan al'amari. Wa huwa isharatun ila hadirin mashhurin mawjud. Kaga wannan magana ta cewa farkon wannan al'amari ishara ce ga abin da yake halartacce kuma samamme. Wal amru huna bi ma'ana al ma'mur, awwal hadha al amr, sun ce al'amru nan wato wannan abin da aka umurta, ai allazi kawwanahu Allah bi amri, wanda Allah ya tabbatar da shi da umarninsa. Wa qad ajabahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga annabi ya ba su ansa an ba da hadha al-alam al-mawjud, na farkon wannan duniya da muke ciki. La an jinsil makhluqat, bai ba su labarin jinsin halittu, a farkon duniya ya fara ba su labari. Li'annahum lam yas'aluhu an da dan su ba su tambaye shi akan jinsin halittu ba, a farkon duniya suka tambaye shi.
Wa qad akhbarahum an khalqi as-samawati wal ardi hala kawni arshi 'ala al-ma. Sai annabi ya ba su labarin farkon halittar samai da ƙasai lokacin al'arshin Allah yana akan ruwa. Wa lam yukhbiruhum an khalqi al-arshi, bai ba su labari ba na halitta al'arshi din, dan sun ce farkon wannan al'amari, ma'ana farkon wannan duniya. Wa qad ruwiya ma'ahu wa ruwiya ghayruhu, riwaya ta zo cewa ma'ahu haka ne ko? Wa huwa makhluqun, shi al'arshi an halitte shi kan halitta samai da ƙasa. Wa aidan fa innahu qala, shi Allah ya ce kana Allah wa lam yakun shay'un qabla. Allah ya annabi ya ce Allah ya kasance ka wa kana wa lam yakun shay'un qabla, ba wani abu kafin sa. An ruwaito wa lam yakun shay'un ma'ahu, babu wani abu tare da shi. An ruwaito wa lam yakun shay'un ghayruhu, babu wani abu wani sa, babu wani abu kuma bayan Allah, Allah shi kadai. Wal majlisu kana wahidan, ko majlisin da aka yi wannan tambaya majalisi ɗaya ne. Fa ulima annahu qala ahadul alfazi, ya tabbata mana cewa Allah ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ɗaya daga cikin wannan lafuzza din, ko ya ce ma'ahu, ko ya ce ghairuhu, ko ya ce qablahu. Wal akharani ruya bil ma'ana, ya ce guda biyu ɗin nan wanda ba wato ma'ahu da ghairuhu an ruwaito su ne da ma'ana. Idan da duk annabi dai ya faɗi wannan din, ma'ana qablahu ay ma'ahu ko ghairuhu. Wa lafdhul qablu, lafazin qablu thabata anhu fi ghairi hadha alhadith, ya tabbata a cikin wasu hadisai wanda ba wannan ba. Wa fi sahih Muslim, ya inganta a cikin sahih Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa da annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqulu fi du'a'i, annabi ya kasance yana cewa a cikin addu'o'insa, Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay, ya Allah kai ne na farko kuma babu wani abu kahinka. Aga wannan hadisi ya tabbata mana wancan magana ta qablu din. Wal lafzan al akharani, lafazan su ko guda biyu na wato ghairuhu da ma'ahu, lam yathbut wahid minhu fi mawdhin akhara, ba a samu wani su ya tabbata ba a wani waje. Wali hadha kana kathiru min ahli hadisi inma yaruhi bi lafz al qablu, shi yasa mafi yawan malaman hadisi suna ruwaito wannan hadisi da cewa lam yakun shay'un qablahu, kal Humaydi wal Baghawi wa Ibn Athir, da Imam al Humaydi da Imam al Baghawi Ibn Athir duk manyan malaman hadisi ne sun ruwaito wannan hadisi da qablahu, saboda akwai ruwayoyi da suka ƙara ƙarfafa lafazin qablahu ba ba'dahu ko ghairuhu ba. Wa idza kana kadhalika, in ko Allah ya kasance haka, lam yakun fi hadha al-lafz ta'arrud li ibtida'i al-hawadith, babu wani abu da ya zan ya gitta ga faruwar halittu, wala li awwalin makhluqin, ko kuma ga harkon abin da aka fara halitta. Wa aidan fa innahu yuqalu, ya ce haka nan kuma ana cewa kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu aw ma'ahu aw ghayruhu, wa kana 'arshu 'ala al-ma' wa kutiba fi adh-dhikri kull shay. Fa akhbar an hadhihi thalathati bil wayi, sai dan ya bar labari ga wannan guda uku da waw. Wa khalaqa as-samawati wal arda ruya bil wawi, sai kuma ya halici sammai da ƙasai. Wa bi thumma, an ruwaito da thumma, sannan ya halici sammai da ƙasai. Fa zahara anna maqsudahu ikhbaru iyyahum bi bar'i khalqi as-samawati wal ardi wa ma bainahuma, sai bayyana mana cewa abin da annabi ke nufi ya ba su labarin farkon halittar sammai da ƙasai da abin da a tsakanin su. Wayal makhluqat, su ne sauran halittu, allati khuliqat, wanda an halitta fi sittati ayyami, a cikin kwana shidda. Labtida khalqi ma khalaqahu Allah qabla dhalika, ba na so ya ba su labarin abin da ya fara halitta ba ne kafin wannan. Wa dhikru samawati wal ardi, ambatan sammai da kasai, bima yadullu, ko wa zakara samawati wal arda, ya ambaci sammai da kasai bima yadullu ala khalqihima, abin da ke nuna halittar su. Wa zakara ma qablahuma bima yadullu ala kaunihi wa wujudihi, sai ambaci abin da ya zama kahin su, shine al'arshi ko, dan ya tabbatar da samuwa ta da kasancewa ce. Walam yata'arrad libtida'i khalqihi lahu, bai gitta ma fara halitta al'arshi din ba ga Allah subhanahu wata'ala. Wa aidan, abu na gaba kuma, fa innahu idza kana hadha alhadith qad warada bi hadha wa hadha, idan hadisin nan ya zo da wannan da wannan, fala yujzamu bi ahadihima illa bi dalil, ba mu yankewa ga ɗaya daga cikin su ta dalili. Fa idza rujjiha ahaduhuma, idan aka rinja ɗaya daga cikin su, faman jazama bi anna rasul arada al-ma'na al-akhar fa mukhti'un qat'a, duk wanda ya yanke cewa ga abin da annabi ke nuhi cikin ɗaya daga cikin waɗannan din, to ya kuskure. Walam yati fil kitabi wala fi sunnah ma yadullu ala al-ma'na al-akhar, dan ba abin da ya zo na cikin alqur'ani ko hadisi wanda ke nuna cewa ma'ana ɗaya din. Fala yajuzu ithbatuhu, bai halatta mu tabbatar da shi bima yudhannu annahu ma'ana al-hadith, ga zaton cewa shine ma'ana hadisin. Walam yurid annabi sallallahu alaihi wasallam, bayana nuhin kana Allah wala shay'a ma'ahu mujarradan, bayana nuhin cewa Allah ya kasance ba wani abu tare da shi ba kawai mujarradi, Wa inna ma warada ala siyaq al-madhkur, ya zo ne akan siyaqi da annabi ya ambata. Fala yadhannu anna ma'ana wal ikhbar, kun ba za mu yi zaton cewa annabi yana ba da labari ne ba, yana nufin ya ba mu labarin ta'tilur rabbi ta'ala da'iman anil fi'li, cewa Allah yana nan bai aikin komi hatta khalaqa samawati wal arda, sai da halitta samai da ƙasai. Ba annabi yana nufin wannan ba ne. Wa aidan abu na baga kuma fa qawlu sallallahu alaihi wasallam, cewa da annabi yayi kana Allah wa lam yakun shay'un qabla aw ma'a aw ghayra wa kana arshu al-ma la yasu an yakuna al-ma'na annahu ta'ala mawjudun, bai nuna mana cewa Allah ya kasance samamme wahadahu shi kadai, la makhluqa ma'ahu aslan, babu wata halitta tare da shi aslan. Ba annabi yana nufin wannan ba. La'anna qalu wa kana arshu al-ma, domin ya ce ai al'arshin sai yana akan ruwa, kaga al'arshi ai wata halitta ce. Wa yaruddu zalika, yana raddi ga wancan magana. Fa ina hadhihi al-jumla, malace wannan jumla wa kana arshu ala al-ma, cewa wato al'arshin Allah ya kasance akan ruwa, imma haliya ko ta zan dai wa hala wa kana wa hala arshihi ala al-ma, wato alhali al'arshin Allah a wannan lokacin yana akan ruwa, ta zama jumla haliya kenan, aw ma'tufa, ko ta zan an adafinta ne cewa Allah ya kasance babu wani abu kafi ne kuma al'arshi ne yana akan ruwa, kaga an yi adafinta. Wa ala kila taqdiraini fa huwa makhluqun, duk da aka ɗauka ko halin ko adafi, alhali dai shi al'arshin nan yana nan halicce samamme a wancan lokaci din. Fa ulima anna al-murada wa lam yakun shay'an min hadha al-alam al-mashhud, abinda annabi ke nufi babu wani abu a wani gidan wannan duniya da muke gani yanzu. Allah ya kasance babu wani abu na gidan duniya a wannan lokacin, an yi zama babu wani abu na gidan duniya, sai na ya halicci sammai da ƙasai, ya riga ya kaddara komi kayan shekara 50,000, sai ya halicci sammai da ƙasai da abin da zai kasance tsakaninsu. Ina ba ta mun fahimta. Al'allama Abdulaziz ibn Muhammad Nafi, Allah ya ji kansa, ya faɗi wannan magana. To sai ce wadda malam yayi qawluhu qadimun bil ibtida, kuna da shi ko? Yusuf subhanahu bil qidam, an siffanta Allah subhanahu wataala da wato qidam. Idan aka ce qidam, da daddan abu, tsohon abu, bi ma'ana annahu yukhbiru anhu bi dhalika, ya siffanta Allah da wato tsohon, a ce tsohon abu, bi ma'ana yana ba da labari kamar da Ibn al-Qayyim ya ambata cikin littafin Al-Bada'i, Bada'i'ul Fawaid. Wa babul ikhbari awsa min babis sifat, shi kuma alhali babi na ikhbari yafi faɗi bisa ga babi na sifat, kuma musamman as-sifat at-tawqifiyya, sifofi na Allah subhanahu wata'ala tawqifiyya ne, ba ka samu Allah siffa sai wanda ya samu kai ne. Wa ahlul ilmi, alhali ko malamai ma'abuta ilimi, lam yadhkuru lafzatal qadimi fil asma'il husna, basu ambaci lafazin alqadim ba cikin sunayen Allah kyawawa, babu sunan Allah alqadim, babu shi. Walakinnahum yukhbiruna anhu subhanahu wa ta'ala bidhalik, amma suna ba da Allah ba da labari ga Allah cewa wato Allah da dadde ne, ya daɗe tun azal, amma sai ga cikin sunayen Allah babu alqadim. To shine ya ce kamar da shi mai nuniya ya ce a cikin nuniyarsa, wa huwa alqadim falam yazal bi sifatihi subhanahu mutafarridan bal da'imul ihsani. Yace Allah alqadim ne, da dadde ne, falam yazal bi sifati, bai gushe bayan da sifofinsa na kammala. Subhanahu, tsarki ya tabbatar ma Allah, mutafarridan, wanda ke shi kadai, bal da'imul ihsani, bal mai dawwama kyautatawa ne. Kenan wannan qidam ba irin qidamin da Larabawa ke doka ba ne. In Larabawa suka ce alqadim, suna ne abu wanda adda dadde, wato kayan kaza tsoho ne kayan a samu sabo. To ba irin wannan ake nufi ba. A'a, dadewa ta fa Allah subhanahu wataala da dai shi yana nan da wani, bai da farko kuma bai da ƙarshe. Qawluhu naqulu fi tauhidillah, haka ne ko? Tuna ga wannan sabon magana sai mu tsaya a wannan din. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lalashi, adam muka faɗa kan kuskure Allah shi yafe muna. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.